Don Allah malam, wajibi ne in shekara ta zo ka sallami yaron shagonka? Na ji da wasu in shekara ta zo masu gidansu a kasuwa suna sallamar su. Ya dangana ga yadda kuka yarjejeniya. Akwai yarjejeniyar da duration ɗinta shekara ce, akwai mai shekara 5, akwai mai shekara 10. Ba dai a san yaro ya zauna bai san yaushe za a sallame shi ba. Sai ka ware masa kanti. Kaga kantin na zuba maka miliyan 5, yi ƙoƙari ta koma 10 nan da shekara 5. In ta koma 10, kana da 2.5. Sai kai ka shiga wancan kantin ne ɗau 50%, kai ka ɗau 50%. Ba mun biya kuɗin shago, ba mun biya kuɗin wuta da kuɗin ruwa da kuma kuɗin revenue. To ribar sai mu raba ta, ɗau ɗaya ka ɗau ɗaya. Don ka yi ƙoƙari kakka sai babur da wuri, kakka yi budurwa, kakka sai iPhone 16. A gane, kakka dinga ɗinka shaddodi masu tsada. Duk abin da zai sa a kashe kuɗi kakka yi shi. Ka haƙura har sai ka zama chief ɗin kanka. Amma yanzu renonka ake yi. Wanda ake reno ba shi da buƙatar kwalliya, ba shi da buƙatar sa kaya masu tsada da siyan babura da siyan manyan wayoyi da yin budurwoyi su cinye kuɗin. Duk waɗannan ka aje su. Ko ta ce tana son ka, ka ce a ba yanzu ba, ban shirya ba. To sai ka zauna lafiya.